Ke ta. A'a, menene?
Kuma ke lafiya mutuwa aka yi?
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya, ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
Mai gida?
An sake ni nima. Na ce an sake ni nima. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zuwa a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yiwu ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To bara.
Yaya, ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa ba in ba to in ba ma mai garin ba wai zai iya zama da wannan.
Ba za ki ce a komar da ke ba? To!
To saboda haka abin da za mu yi da ke.
Eh.
Zan je in ba a san menene dalili.
Yawwa, yafi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba.
Haka ne sosai.
Ba na yi.
Eh.
Haramun ne.
Haka ne.
Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba, ka yanke ɗanyen hukunci.
Gaskiya. Gaskiya.
Kada na zarge shi ko kuma ita in zarge ta.
Gaskiya. Eh.
A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani, yauwa ka gane menene yake ciki, ka zo ka yi bincike na gaskiya.
To,
Shi yasa zan je.
Dan Allah ka je. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri idan ka je kar ka yi faɗa. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
kama mu.
Yawwa.
Wa,
Ka
In ta kama ma kar ka yi ta. Ka yi haƙuri. Ke dai fa ke kin fi son a yi faɗan ne?
yanzu idan na je na tarar idan na je na tarar tsohona ya zaga zan ƙyale ne?
Eh.
Za ka yi mun komai amma in ka zagi tsohona, in ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
yawwa, za ma ka ji, za ma ka ji, za ma ka ji yaya.
Ke haka kike?
Ana zagin tsohona sai in
Eh, haka kike?
Ɗauki,
mulmulo in mulmula ni ma.
Ba fa na son irin halin nan naki fa.
ɗan taya ni.
Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
In koma ina, ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
A. Eh, mu je komawa zaki koma dole.
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace? Mai gida ya sake karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali.
Haba.
Wannan kuma ta yi tsare-tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannunki ba za ki
Shi ya isa.
Eh ɗin ba dole ba, ai gidan yayana ne.
iya sawa. A gaskiyanki ne wallahi. Gidan yayanki ne haka kike yi a gidan mijin naki?
Kin san me yake bani mamaki?
A ni ban ci haka nake ba.
To, tunda za mu dafa mu ba yayanki ai dole mu baki ke ma.
Kin san abin da yake bani mamaki?
Amma dai sunkuyo ki sa hannunki.
Wallahi ba zan sa.
Wai tuntuni haka kike zama da ita da wannan baƙin bakin? Ki mana.
Kwalliya ce. Allah.
Haka kike wa mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku.
To,
Kowa ya zauna da mijin shi.
Ikon Allah.
ke dai a dafa ki ci ko?
Insha Allah.
Muna zuwa za mu mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje wallahi.
In dai za ki koma ko?
In koma ina?
Gidan mijinki.
To.
Zan koya.
A'a.
Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yanda nake ma yayi.
Lallai kenan ke ma za ki koya min, ni ban
Wa alaikum salam, wa
Salamu alaikum.
iya amma.
alaikum salam mai gida.
Kai, kai, kai. Haba.
Mai gida, sannu da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya dai ko?
Na je na gan shi.
Bismillahi.
Mara kunya fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni, ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi, har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
La. Zaki mai.
Ya jana yayi.
Eh.
Zaki ya kai kenan.
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta.
Gaskiya ne.
Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi ki je ki samu mijinki, ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika kece da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi?
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
A tafiya ya zama dole.
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma,
Wasa nake
Bari in ɗauko maka
dan Allah.
miki.
mayafinta.
Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah.
A tafiya ya zama dole, ya zama dole ki tafi.
Ungo, daga nan sai gidanki.
Kai, kai, ya isa.
Dan Allah.
Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin, sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba, zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Yau. Yauwa. Yauwa. Sai a yi mata. Za ki je?
Mu je raka ki. Mu je.
Ke zo nan, ke ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta, in kuka ɗauki kayanta ku mayar, ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata,
Yauwa. To. To. Yauwa.
Shikenan.
ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta.
Yauwa ya fi.
Eh, eh, mu je,
Don Allah mai gida ku je ku dawo.
Dan Allah mai gida ban da faɗa.
fice ki ba mu guri.
A dawo lafiya.
Wannan abu haka Allah ya kiyaye mai gida.
Yawwa, kafin da ku dafa min a tama.
An gama insha Allah gashi nan ma ana kai.
To me? Shi kuma kullum.
Ranka ya daɗe, ni kai na faɗa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alaikum salamu. Sannun ku ne, sannun ku da zuwa.
Sannan ku ranka daɗe.
Allah ya taimake ka ranka daɗe.
Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya?
Ina gajiya,
Lafiya lau.
Ya aiki?
ya aiki.
Lafiya lau.
Sannu.
Madalla.
Ai Allah taimake ka, dama mun yi aike ne.
Eh.
To kuma ba mu ji ansa ba, shi muka ce bari mu zo da kanmu.
Eh, saƙon ya same ni ɗazu. Ba ku ne matan Jafar ba ne?
Eh, mu ne.
Ranka ya daɗe, mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai, amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka ya daɗe, dole ne ya sa muka kawo ƙarar shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka ya daɗe, abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
A!
Wallahi ranka ya daɗe, dukan ta yi ta yi.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga suka raba.
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa, sannan ka dinga dukan ƴan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Yo, ko da ruwa ake yi, ka inda soyayya ka da ke wanda kake so? Ye? Abin da kake so da ku, ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To, dan
To mun gode.
Ku tafi ku.
Allah ranka ya daɗe a taimaka.
Kwantar da hankalinku.
Dan Allah ka taimaka ranka ya.
Ku ja bakin ku ku toke.
To mun gode,
To mun gode, Allah
Ku je,
Allah ya
saka da alkhairi.
ku je ba ku je ku je ku je ku je.
Mun gode sosai.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ranka ya daɗe.
Allah muku albarka. Ban da Jafaru. Wannan ban da ma Jafaru tsinanne ne. Waɗannan ƴan matan ai ba ruwan sa ba ne.
To, kuma ranka ya daɗe, gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Ba zubin sa ba ne. Zubin mu ne waɗannan yaran.
Kuma to ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh? Eh, ban gane ba. A sauke hannunka. Sauke hannunka. Ɗaya. Ɗaya. Sauke hannunka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka sauke. Ɗaya. Sai ka sauke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka sauke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafaru yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafaru?
Billahi lazi in yi lafta masa kafa zan a cikin
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
walan kulle mace. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa mun naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna mugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bare mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne.
Waye ne?
Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan ka ana amalika
Salamu alaikum. Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna?
sa'idan ka ana. To, ai haka.
Ko gyatumi na baya min irin wannan kiran saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukallahu.
To haka Allah
Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiya.
ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka mai gari ne yake neman ka.
Mai gari ne yake nema na.
Ya wuce wai.
To ka je ka gaya mai garin ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To ta'adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ce ‘ya'yan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya, yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu.
Allah sarki.
In lalata gabanka, in lalata bayanka.
Kafin ka karanta an karanta min a gida. Kai lalata ina da ina?
Ina zuwa, ka tsaya. Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da ne harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun wa wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Ku zo nan.
A'a, mai gida ya a'a.
Kuna ina ku zo nan? Kuna ina ne?
Mai gida ya haka
Ban sani ba, kina ina zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azzagabu?
Lafiya?
Layar kanzo?
Me kuma azzagabu?
Me kuma layar
Baki san azzagabu ba? In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu.
Kuma?
Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wai ɓata maka rai?
Ban sani ba.
Ni za ku ja mu wulakanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
To idan mata kai karan ka ta yi laifi ne?
Ƙwarai kuwa.
Nan duka kake mata kamar wata akuya, naga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibun wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Dukan ƴan mutane? Wallahi ba zan tafi ba.
Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Na rantse da Allah mai gida, na rantse da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba, sai dai ita ta tafi ta bar mu.
Haka.
Tunda zuwan ta gidan ka dinga mutsike min ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta dake ni, yau kuma sai ka
Za ki rama ne? Za a'a, in rama za ki hemi faɗa.
A'a, ni ba zan rama ba amma. A'a, ni zan iya faɗa da mai
Banda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hayan kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai,
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi fa.
ba zan sassauta ba, ba zan sassauta ba.
Ba fa tashi za ka yi kai ta faɗa ba fa.
Ai yanzu ba da mu za ka yi ba, tunda mai garin ne ya tura ka, sai ka je wurin mai gari, shine namiji dan uwanka.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni.
Ka je ka yi ta faɗa da shi, ba da mu za ka zo kana faɗa a gida ba.
Sau uku ina buga kai na wuƙa. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
To yanzu ma me za ka yi da wannan itacen?
Ke, na sake ki, kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muka yi auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yar iya. ‘Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko?
Mai gida, mai gida.
Zo ki tafi gida, sai ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Dan Allah, ni dai ni ina son ka, ka san ina.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Dan Allah,
Mai gida saki?
Na sake ku.
dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ina son ka, ka san auren soyayya muka yi.
Mai gida haba da Allah, ai bai kai ga haka ba mai gida, dan Allah.
Kina so na? Ban
Dan
Ni ka san kafin
na son ku.
Allah mai gida ka yi haƙuri.
mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Wallahi ba zan yi tafiya ba.
Mai gida ka yi haƙuri mana. Inna lillahi, mai gida dan Allah ka yi haƙuri, ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Kun kwana a gidanku, zo ki fice. Ɗauko mayafinki. ‘Ya'yan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
‘Ya'yan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan nan mai gida, dan Allah dan.
‘Ya'ya na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Wallahi ba zan tafi ba, ko a nan ma zan buya.
Mai gida mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min asiri mai gida.
Na tona miki, na tona miki. Me kan kada, gidanku za ku yi yau, me kan kwaɗo.
Na gode. Da kanka da haka ka gani ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi gidan. Zo ki wannan tukunyan ma a fitar da ita.
Babu damuwa.